Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma bari mu fara da muhimman kanan su. A cikin labaran namu ne za ku ji cewa shugaba Buhari ya tabbatar da ƙasashen waje cewa Najeriya tana samun nasara a yaƙin da take da ta'addanci. Game da batun hare-haren ta'addancin dai, hukumar NRC ta dakatar da jigilar jirgin ƙasa daga Lagos zuwa Kaduna da Ajaokuta. A labarin ƙetare, Pelosi ta kai ziyara Taiwan duk da bijirewar China. Sai kuma fagen wasanni, inda wani rahoto ya ce Ronaldo ne ɗan wasa mafi shan zagi a shafukan sada zumunta. To kanin labaran kenan, domin sauraron cikakkun su daki-daki, sunana Nasiba Adam Idris. Gwamnatin Najeriya na ƙoƙari wajen daƙile 'yan ta'adda da ɓata gari haɗa ma da sauran ayyukan ta'addanci a faɗin ƙasar nan. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne bayyana hakan a ranar Talata lokacin da ya amshi wasiƙun aminci daga sabbin jakadun Canada a Najeriya, Ambassador James Kingston Christoph da na Mexico Juan Alfred Miranda Ortiz a gidan gwamnati da ke Abuja. Yayin da yake kira haɗin kai daga ƙasashen waje wajen daƙile matsalar rashin tsaro, Buhari ya ce ƙasa Najeriya ta samu muhimman ci gaba wajen shawo kan matsalar bisa goyon bayan ƙawayen ƙasashenta wadda suka haɗa da Canada da Mexico. Ya kuma ce yaƙin da ake kan yi tsakanin ƙasar Rasha da Ukraine ya kawo tsaiko wajen ƙoƙarin bunƙasa batun abinci a duniya. Ya kuma imanin cewa rashin tsaro na duniya da ma batun annobar cutar COVID-19 da ta shafi ko'ina a shekarar 2020 ta kawo koma baya ga batutuwan tattalin arziki. A wajen taron wanda ke nuni da farin aikin jakadun, shugaban ƙasa Buhari ya buƙace su da su ɗora kan ci gaban da waɗanda suka gada suka tsaya, yana mai jaddada cewa ƙasa Najeriya na jiran goyon bayansu musamman ma wajen shawo kan matsalolin ta'addancin ruwa da sauran batutuwa. Majalisar Dokoki ta Jihar Plateau ta buƙaci al'ummar jihar nan da su kwantar da hankulansu game da batun shirin shiga yarjejeniyar sake gina kasuwar Terminus tsakanin gwamnatin jihar Plateau da bankin Jaiz. Shugaban masu rinjaye na majalisar Honorable Nanlong Daniel ne wannan kira sa'ilin da yake amsa tambayoyi game da matsayarsu a matsayin wakilan waɗanda suka karci ƙasa da nuna ƙin amincewa a lokacin da yarjejeniyar za ta ɗauka na shekaru 40. Da yake kira ga gwamnatin jiha da ta ɗauki dukkanin matakan wayar da kan jama'a yadda ya kamata game da muhimmancin shiga yarjejeniyar da bankin na Jaiz, Nanlong ya gargaɗi 'yan jihar Plateau da su daina siyasantarwa, ƙabilantarwa da kuma addinantar da duk wani abin da gwamnati ta zo da shi domin ci gaban jihar nan da ma ƙasa baki ɗaya. Ya ƙara da cewa bankin Jaiz kasuwanci yake yi da dukkanin nau'ukan mutane da suka haɗa da Ibo, Yarbawa, Hausawa, kai har ma da sauran ƙabilun Plateau, domin shi banki ne da ke taimakawa duk wani wanda ke da fikirar kasuwanci amma ba shi da kuɗin yi da jari, sai su raba ribar da za a samu. A wani ɓangaren kuma, a ranar Talata, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar mazaɓar Jos ta Kudu da Gabas, Don Chuck Musa Bagos, ya samu wani umarnin kotu da zai hana gwamnatin jihar Plateau shiga yarjejeniyar sake gina ƙonanniyar kasuwar ta Terminus. Hukumar jiragen ƙasar Najeriya ta dakatar da sufurin jirgin ƙasar Legas zuwa Kano da na Ajaokuta sakamakon fargaban harin 'yan ta'adda. Wasu majiyu da dama daga hukumar ta NRC sun faɗi wa manema labarai cewa ba za a dawo da aikin sufurin jirgin ba har sai an samu tabbacin tsaron hanyoyin da aka dakatar da sufurin. An kuma rawaito cewa hukumar ta NRC ta dakatar da sufurin Ajaokuta da Warri zuwa Ife saboda harin da wasu 'yan ta'adda suka kai wa fasinjoji a ranar Litinin. Shi kuma na Lagos zuwa Kano an dakatar da shi ne sakamakon ƙarin hauhawar matsalar rashin tsaro a jihohin Niger da Kaduna, wanda kuma hanya ce da jirgin ke bi zuwa Kano daga Lagos. Manajin daraktan hukumar Fidet Okhiria ya tabbatar da dakatarwar sufurin jiragen ƙasar Lagos zuwa Kano ga manema labarai a ranar Talata. A cewar shi, baya ga hanyar Abuja zuwa Kaduna, hukumar ta dakatar da na Lagos zuwa Kano ne saboda batun tsaro. Farashin kalanzir da kusan kowane gida ana amfani da shi ya yi tashin gwauron zabi zuwa ₦800 kan kowace lita, kamar yadda kasuwar ke ƙoƙarin daidaita kan ƙaruwar farashin fetur da na gas.
Wani bincike ga manema labarai suka yi a kasuwa ya nuna cewa an sayar da lita ɗaya na kalanzir makon da ya wuce kan naira 700, yanzu kuma yana 800 zuwa 850 a wasu sassan birnin Legas, yayin da farashin ya kai naira 1,000 a wasu gidajen mai. A ƙasar Ghana kuwa ana siyar da litar kalanzir ɗin yanzu haka ne akan kuɗin ƙasar Ghana cedis 12.44, wanda ya daidai da naira 585 kenan a kuɗin Najeriya kan kowace lita. Ba kamar fetur ba, shi kalanzir abu ne da yanayin kasuwar shi ke fitar da matsayin shi, a cewar kwantarolan ƙungiyar 'yan kasuwar mai ta Najeriya, wato Ipman Mike Osatuyi. Kamar yadda ya zo daga rahoton NBS, a watan Yuni an samu ƙarin kaso 88 a kan kalanzir da man fetur cikin shekara ɗaya. Wani masanin makamashi Bala Zakka ya yi nuni da cewa tashin farashin kayayyaki a Najeriya na ƙara jawo gazawar yiwuwar tace albarkatun mai a gida domin buƙata. Babban sakataren ƙungiyar DAPMAN Olufemi Adewole yayin zantawa da manema labarai ya ce dalilin ci gaban tashin farashin kayayyaki ya ta'allaka ne kan batun canji. Da kuma a ɓangaren labarin ƙetare, shugaban Majalisar Wakilan Amurka Nancy Pelosi ta sauka a Taiwan duk da gargaɗin da China ta yi akan ziyarar tata. Ita ce jami'ar gwamnatin Amurka ta farko da ta kai ziyara tsibirin a shekaru 25 da suka gabata. A saƙon da ta wallafa a Twitter jim kaɗan bayan jirgin ta ya sauka a Taiwan, Pelosi ta ce ziyarar ta nuna matsayin Amurka da goyon bayan mulkin demokuraɗiyyar Taiwan. Ma'aikatar harkokin wajen China dai ta yi kakkausar suka kan ziyarar Nancy Pelosi a Taiwan, tana mai bayyana ta da cewa ta yi matuƙar saɓawa tsarin China na dunƙulalliyar ƙasa guda ɗaya, kuma ta ce hakan zai yi mummunan tasiri kan dangantakar da ke tsakanin China da Amurka. Rundunar sojin China ta ce za ta gudanar da atisaye na kwana 3 daga gobe, kamar yadda kafar yaɗa labaran ƙasar ta bayyana. To a ɓangaren labarin wasanni kuwa, wani sabon rahoto ya bayyana cewa Cristiano Ronaldo na Manchester United da takwaransa mai tsaron baya Harry Maguire ne 'yan wasan da ke kan gaba a gasar Premier wajen fuskantar cin zarafi ko kuma shan zagi a shafukan sada zumunta, musamman ma Twitter. Binciken da ofishin kula da harkokin sadarwa da aka fi sani da Ofcom a Birtaniya gudanar ya nazarci sakonnin Twitter miliyan 2.300 a farkon rabin kakar wasan da ta gabata, inda ya gano kusan saƙonni 600,000 na cin zarafi ne wanda ya shafi wasu manyan 'yan wasa a gasar ta Premier. Binciken ya gano cewa takwas daga cikin manyan 'yan wasan da suka fuskanci shan zagi a shafukan sada zumunta sun fito ne daga ƙungiyar ta Manchester United. Ƙididdigar ta nuna cewar daga 13 ga watan Agustan shekarar 2021 zuwa 24 ga watan Janairun shekarar 2022, sau 12,520 Ronaldo ɗan Portugal ya fuskanci cin zarafi ko kuma zagi ta kofofin sada zumunta daga magoya bayan Manchester United, yayin da Harry Maguire da ke biye ya fuskanci zagi da cin zarafi sau 8,954. Sauran 'yan wasan Manchester United da suka fuskanci zagin sun hada da Marcus Rashford da aka zaga sau 2,557, aka kuma ci zarafin Bruno Fernandes sau 2,464. A kakar wasa ta 2021 ne dai Cristiano Ronaldo ya koma tsohuwar ƙungiyar tasa ta Manchester United daga Juventus, inda aka yi tsammanin ya taka gagarumar rawa, sai dai duk da ƙwallayen da ya zuba, ƙungiyar bata iya samun gurbi a gasar cin kofin zakarin Turai ba. To wannan rahoto na wasanni kuma shine kama ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin ni sallama da ku, kada ku manta za ku iya bibiyan shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumuntanmu da suka haɗa da Facebook, Twitter da Instagram, amma da YouTube, dukansu a TV. To a madadin kwa da kowa, musamman ma wanda ya tace mana labaran namu na yau, Suleiman Hassan. Ni Nasiba Adam Idris da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar TNT TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.